Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Litinin 18 ga watan Satumba na shekarar 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da aka fara babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na bana a nan Amurka, masu sharhi akan harkokin diflomasiyya na ƙasa da ƙasa sun fara tofa albarkacin bakinsu game da tasirin taron, musamman ga ƙasashen Afirka.
Wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya na karo 78 ba lalai ne ya ɗauki wani sabon salo ba. Zai zama taro ne irin wanda aka saba yi, shugabanni su zo su yi jawabai, su faɗi manufofinsu.
To, muna tafe da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Zamfara ta yi watsi da ƙarar da tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle na APC ya shigar game da zaɓen gwamnan jihar Dauda Lawal Dare. Sannan kuma za mu kawo muku rahoto na musamman akan matsin rayuwa da jama'a da yawa ke fuskanta a Najeriya da kuma labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Litinin ne zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya tattaro shugabannin duniya a birnin New York a rana ta farko na taron, wanda zai mai da hankali wajen aza ƙaimi ga samar da ci gaba a duniya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa tun kafin fara taron na yau Litinin cewa kashi 15 daga cikin 100 ne kawai na ɗorewar manufofin ci gaba ake sa ran cimmawa ya zuwa shekara ta 2030. Guterres ya ce babban taron zai ba gwamnatocin ƙasashe damar baje ƙwararren tsare-tsarensu na samar da ci gaba a cikin sauri. Manufofin dai sun hada da kawo ƙarshen talauci, ƙarshen yunwa, tabbatar da samun makamashi cikin sauƙi da ɗaukar matakan gaggawa wajen magance matsalar yanayi da bunƙasa daidaito na jinsi. Zarge-zarge na bullowa na duka da azabtarwa baya ga kame na sanannun 'yan adawa a Zimbabwe ƙasa da wata guda kacal da kammala babban zaɓe a ƙasar. Duk da dai shugaban da aka sake zaɓa, shugaba Emmerson Mnangagwa, ya tsaya takara ne ƙarƙashin furucin zaman lafiya, lamarin da yake ci gaba da nuna tsayawa a kai na zaman lafiya, ƙaunar juna da haƙuri da juna. Jam'iyyar adawa ta CCC ta ce an kama ko kuma an sace mutane sama da dozin da suka hada da zababbun wakilai, jami'ai da kuma 'yan gwagwarmaya. Maureen Kademaunga, wadda zababbiyar 'yan majalisar wakilai ce ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta CCC, ta bayyana gaban kotu cikin makon da ya gabata bisa zargin yunkurin kisan kai da lalata kayayyaki da gangan, in ji lauyanta. Ya ce an duba dukkan takardun da aka gabatar a kotu, inda aka gane babu ƙanshin gaskiya ko wata shaida da ta nuna Honorable Kademaunga na da alaka da wurin da aka aikata laifin. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi a yau Litinin cewa ƙarin wato garin Dana na ƙasar Libya da ambaliyar ruwa ta sha har wuya, inda dubban mutane suka rasa rayukansu a makon jiya, na fuskantar barazanar barkewar cututtuka da ka iya haifar da wani babban tashin hankalin. Gagarumar ambaliyar ruwan wato gagarumar ambaliyar ruwan da ya kashe mutane sama da 3,000, wasu dubbai suka ɓace, ya afka a ƙasar da take da taban yaƙi da ke arewacin Afirka da gamuwa da mahaukaciyar guguwa mai tafi da ruwa mai ƙarfi da aka yi malakabi da Daniel a ranar 10 ga watan Satumba. Mazauna yankin da ke cikin firgicin aukuwar lamarin su 3,000 da a halin yanzu suka rasa matsugunansu na cikin tsananin buƙatar tsaftataccen ruwan sha, abinci da sauran mahimman ababen buƙata na rayuwa, a daidai lokacin da ake fargabar barkewar kwalara, gudawa da rashin abinci mai gina jiki, kamar yadda hukumomin na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi gargaɗi. Masu aikin ba da taimakon Ɗinkin Duniya a Libya sun ce ƙungiyoyi tara daga hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suna samar da agaji da taimako ga waɗanda mahaukaciyar guguwar mai tafi da ruwan sama mai ƙarfi ta Daniel da ambaliyar ruwan ya shafa cikin 'yan kwanakin da suka wuce. Ana sauraron labaran ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
A yau Litinin an samar da abinci da magunguna da aka fi buƙata ga yankin Nagorno Karabakh da ya balle daga Azerbaijan ta wasu hanyoyi biyu a jere, wani mataki da ka iya sauƙaƙa 'yar tsamar da ke tsakanin Azerbaijan ɗin da Armenia. Ƙungiyar Red Cross ta duniya ta ce ta aike da manyan motocinta wato ta hanyar Lancin daga Armenia zuwa yankin da ke zagaye da tsaunuka daga kudu maso yamma, da kuma hanyar Agdam daga yankin da gwamnatin Azerbaijan ɗin ke riƙe da shi zuwa arewa maso gabas. Ariane Brower, jami'a a yankin, wato ta yankin mai kula da ƙungiyar ta Red Cross, ta ce hankula sun kwanta ganin cewa mutane da dama da suka dogara da tallafin jin kai za su samu mafi yawan abubuwan da suke buƙata a 'yan kwanaki masu zuwa. Ta ce mutane na tsayuwa kan layukan amsar burodi har na tsawon awoyi, inda ta yi fatan ayyukan tallafin za su ci gaba domin ganin sun wato sun isa ga mabukata a kan lokaci. A yau Litinin din na Ukraine ta ce Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuki har 24 wajen kai hari a yankunan Mykolaiv da Odessa, da karin harba makamai masu linzami har 17 a Ukraine. Sojin Ukraine din sun ce sun kakabo 18 daga cikin jiragen marasa matuki na Rasha, suka kuma kakabo baki ɗayan makaman masu linzami. Gwamnan yankin Odessa Oleh Kiper ya ce an sake kai hari a gundumar Izmail, inda a nan ne tashar ruwan da ake amfani da ita wajen fitar da hatsi take. An kuma kai hari akan wani wurin shaƙatawa a birnin Volkov. Ba a dai samu labarin samun rauni ko rasa rai ba a har-haren. Gwamnan yankin Mykolaiv Vitali Kim ya ce burbushin gini ya haifar da tashin gobara a wani ginin, yayin da tatsatsin fashewar wani abu ya haifar da lalacewar wasu gine-gine da ke kusa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. A yayin da aka fara taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara wanda ke samun wakilcin shugabannin ƙasashen duniya, masu sharhi kan harkokin diflomasiyya na ƙasa da ƙasa sun ce ba lallai ne ta sauya zani ba a wannan karan. Sauran 'yan Najeriya kuma suna fatan albarkacin taron za a cimma matsayar da za ta kawo sauƙin matsin tattalin arziki da magance matsalolin tsaro a ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Babangida Jibrin ya aiko mana da wannan rahoton.
Wasu batutuwa da ake sa ran za a tattauna a wajen wannan taro dai sun hada da batun sauyin yanayi da yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Rasha da kuma matsaloli na tattalin arziki. Su ma dai shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka ba a ba su a baya ba wajen gabatar da bukatunsu ga taron zauren Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ana sa ran zai gana da shugaban Amurka Joe Biden, tare kuma da wasu shugabanni na Turai da kuma Gabas ta Tsakiya, duk dai a ƙoƙarin da shugaban yake yi na ganin cewa Najeriya da kuma nahiyar Afirka sun samu matsaya da kuma kawo ƙarshen kantan bashi da kuma talauci da ya mamaye nahiyar da ma Najeriya. Da kuma menene fatan masana harkokin diplomasiya na ƙasa da ƙasa da kuma 'yan Najeriya game da wannan taro? Tambayar kenan da na yi wa Dr. El Harun Muhammad na Kwalejin Kimiyya da Fasaha da ke Kaduna.
Wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya na karo 78 ba lalai ne ya ɗauki wani sabon salo ba. Zai zama taro ne irin wanda aka saba yi, shugabanni su zo su yi jawabai, su faɗi manufofinsu. To akan haka ne za a tafi. An faɗi ajandan wannan taron da aka fara yi yau na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa zai yi nazari ne akan manufofin da ake sa ran za su ci gaba da wanzuwa dangane da manufofin raya ƙasashe.
A ranar 19 ga wannan wata ne, wato gobe kenan, ake sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da jawabinsa a zauren Majalisar ta Ɗinkin Duniya, wanda ke zama jawabinsa na farko kenan a matsayinsa na shugaban Najeriya. To ko wannan taro zai wani sauya game da matsaya na Najeriya da kuma nahiyar Afirka a idon duniya? Ga dai Dr. El Harun Muhammad.
Kalubalen da zai fuskanta shine wannan juyin mulkin da ake yi a nahiyar Afirka, wanda barazana ne ga Amerika da ƙasashen Turai waɗanda ke ƙoƙarin tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya. Dole wannan ya zama yana daga cikin muhimman abubuwan da har shugaban Amerika Ya buƙaci ya zauna da shi Tinubu. Saboda haka dole Amerika tana buƙatan Najeriya bisa shugabancin Tinubu. Tsoron da muke ji, kada ya zama taro ne da za a bashi umarni ga abin da muke so ka je ka aiwatar. Ba taro ne na cewa eh, ni ma shugaban kasa ba ne kamar yadda kake shugaban kasa. A tattauna me zai zama maslaha ga 'yan Najeriya. Kamata ya ce abin da za su tattauna shine yadda za a samu mafita ga halin wayyo Allah da halin tasku da fatara da 'yan Najeriya ke ciki. To wannan shine muke fata zai zama ajandan da shi Tinubu zai je ma shugaban Amerika da shi. Ba a je a yi ta maganan an yi juyin mulki a Nijar ba. Wannan ba shine matsalar mu ba.
To kuma menene fatan sauran 'yan Najeriya game da wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya?
Sunana Abubakar Sale Babangida, shugaban matasa na Sabo Yaba Community. Abin da muke fata ya zama alkhairi ga ƙasarmu da rayuwarmu kuma da yayanmu da jikokinmu. Ubangiji Allah sa wannan taro da ake samu mafita a kawo tsaro a Najeriya baki ɗaya, musamman arewacin Najeriya inda muke da matsalar tsaro. Saboda haka kuma tsadar rayuwa, muna so kuma talaka ya ci abinci sau uku a rana, ya kwanta bacci ba tare da fargaba ba, ya yi tafiya a cikin mota ta inda yake so ba tare da fargaba ba. Shi talaka idan kai mashi wannan, sannan kai mashi hanyoyi, ka wadatar da shi da ruwan sha da lantarki, ka sallame shi.
Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
A gaida Babangida Jibrin. Yayin da 'yan Najeriya ke dakon jin sakamakon kararrakin zaɓen gwamnoni da ke gaban kotunan sauraron kararrakin zaɓe, jam'iyyar adawa ta PDP ta soma samun galaba a kujerar wato kujerar gwamnoni. Wannan dai na zuwa ne bayan da kotun sauraron kararrakin zaɓen jihar Zamfara da ke zama a Sokoto ta yi watsi da karar da tsohon gwamna Bello Matawalle na APC ya shigar akan nasarar da gwamna Dauda Lawal Dare ya samu. Kotun dai ta tabbatar da zaɓen Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Nasir na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Bello Muhammad Matawalle, na daga cikin gwamnonin da suka sha ƙasa a zaɓuɓɓukan gwamna da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na shekara ta 2023, inda ya kalubalanci zaɓe da kuma ayyana gwamna Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP a zama halattaccen zaɓaɓɓen gwamna a jihar Zamfara. Kotun mai alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Cordelia Ogadi, bayan da ta kwashe sa'a 5 tana karatun hukunci, ta kori karar da Bello Matawalle na jam'iyyar APC ya shigar saboda rashin cancantar ta. Lauyan mai kariya na ɗaya, wato gwamna Dauda Lawal Dare, Chief Solomon Akuma SAN, ya ce hukuncin da kotun ta yi ya yi daidai.
The judgment is well considered. The reasoning was perfect. The consideration of law in the judgment cannot be impeached.
Ya ce hukuncin ya yi kuma hujjojin da aka bayar masu nagarta ne. Gaskiya doka ta yi aikinta.
The judgment will deepen our democracy in the sense that INEC from this judgment will know how to handle their elections.
Wannan hukuncin zai ƙara ƙarfafa demokuraɗiyyar mu, domin hukumar zaɓe za ta san cewa abubuwan da take yi daidai ne, kuma duk masu son kalubalanta ayyana ɗan takarar da ya ci zaɓe dole sai sun shirya.
And those who are coming to challenge any declaration will know what to do.
Shi kuwa lauyan mai shigar da ƙara, wato tsohon gwamna Bello Matawalle na jam'iyyar APC, Usman Ogusule SAN, ya ce sun yi ƙoƙarin nuna wa kotu hujjojinsu na cin zaɓe.
We were able to show as petitioners INEC document that gave us the winning structure, and the table was contained in our petition. Secondly, sir, we also able to show that the election in Rivers and some other local government were inconclusive because there was no election at all, and some were cancelled because of overvoting.
Ya ce a zamanmu na masu shigar da ƙara mun nuna wa kotu takardu na hukumar zaɓe masu nuna cewa mu muka ci zaɓe, kuma mun yi ƙoƙarin nuna wa kotun akwai ƙananan hukumomi da yawa da ba a kammala zaɓen ba.
But that all those points were raised by petitioners. But with this judgment now, look at the judgment, it's just our client and take a step further.
Yanzu da wannan hukuncin za mu haɗu da mai shigar da ƙara domin ɗaukar mataki na gaba, domin shigar da ƙara da kuma yin shari'a suna cikin tsarin zaɓe.
But the judgment are part of electoral processes. That is why the law established the election tribunal.
Don haka nema doka ta tanadi a kafa kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe.
We're almost very grateful to our client for engaging us to serve.
Bayan hukuncin da aka kammala na gwamnan jihar Zamfara, akwai sauran ƙararraki da ke gaban kotuna daban-daban waɗanda ake dakon a saka ranakun da za a yanke su, abin da masu lura da al'amuran yau da kullum kamar Farfesa Bello Dodon Bada ke ganin cewa dama 'yan siyasa su ne ke hana a yi zaɓe kuma su ne ke zuwa kotuna.
Ai suke hanawa saboda suke mai da zaɓe ko ta rai ko a mutu. Suke fitar da dukiya da kuɗi da makamantansu duk hanyar da za su bi. Suna da irin wannan ɗabi'a cewa komi ka kai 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 duka ci zaɓe ka bari a te kotu. To ai suke lalata duk tsari. Kuma yanzu kaga tun da yanzu a Zamfara ai jam'iyya ce ta PDP mai lema. Tunda an ka tabbatar da gwamnan, to yanzu zaɓe ya yi kyau ƙwarai. Amma kuma jam'iyya mai lema lokacin da an ka tabbatar da shugaban ƙasa wanda ba na jam'iyya ta ba kuma ta ce zaɓe bai yi kyau ba, kotu ba ta yi adalci ba gaba ta yi.
Yanzu dai lauyan na jam'iyyar APC ya ce suna da sauran dama biyu a gaba.
Kuma wanda ya shigar da karar zai gaya musu abin da za su yi, domin yana jin cewa fashi ne aka yi masa a zaɓen da ya gudana da kuma kaddamar da wani ba shi ba a zaman gwamna. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. To yanzu kuma ga rahotonmu na musamman wanda ya duba batun matsin rayuwa da 'yan Najeriya da yawa ke fuskanta. Wakilin Muryar Amurka Sani Sha'ibu Malumfashi na ɗauke da ƙarin bayani.
A Najeriya yanayin rayuwa na ƙara ta'azzara, fukara'u na jin jiki sabili da raɗaɗin janyewar tallafin man fetur wanda gwamnatin tarayyar ƙasar ta janye don ta farfado da tattalin arzikinta wanda ya rauni. Ta kuma ba da biliyan 5 ga kowace jiha na tarayyar ƙasar don a sai abinci a raba ma jama'a. Amma duk da haka ana jin jiki. Duk inda aka fito da abincin don rabawa jama'a, sai ka ga ana warwaso, dambe da hargowa.
Fight everywhere, palliative, palliative, palliative. See, they run with the bag. Old woman don fall.
Halayyar jama'a ta canza. Tsabagen talauci ya sanya wata mata ta jefa ɗanta da ran shi cikin wani ƙaton rafi kusa da gada a can Badagry da ke birnin Iko, wato Legas.
Wetin make dis woman throw pikin inside water now? Omo, dis woman get mind o.
Amma Allah ya sanya da sanyin safiya ne mutane sun hange ta, aka samu wanda suka fito da wannan yaro, aka fito da shi, suka matse shi, ruwa ya ta fita ta bakinsa. Ga abin da take ce musu da suka tambaye ta dalili.
O rántí ọjọ́ alẹ́ rẹ. Ọjọ́ alẹ́ mà lọ́rọ̀.
Tèmi kan náà ni mò ń sọ, èmi kò sí ẹ̀ǹdẹ̀, mi ò jẹ́, mi ò ṣe é tì mọ́.
Ta ce, "Kada ku dame ni, ba ni da abinci, ba wanda yake bani abinci, ba ni da halin samu, to ya zan yi da rayuwa na? Ko ya ƙyale ni." Wani abin mamaki kuma shine a can birnin Ibadan, a kan titin Iwo, akwai wata bus ɗauke da shinkafa masu ɗimbin yawa da ta yatso ta ɗanyi fakin a gefe guda, tsayuwa na ƙashin kan shi direban. Amma kan a ce kobo da aka hangi shinkafa ta glass, mutane suka fada, suka buɗe ƙofa ƙarfi da yaji, suka fara warwaso. Kafin ya ankara ya fusgi motar da abin da ya rage a ciki. Duk wannan na nuna halin yanayin talauci da fatara da ake ciki. Manyan cibiyoyi na duniya sun yi magana a ranar fatara ta duniya na wannan shekara, inda suka yi magana game da al'amarin Najeriya. Bankin Duniya da yake magana game da wannan lamarin na Najeriya ya ce ko da yake da masana'antar mai ta ƙasar ta haƙo mai da dama a farkon watanni 3 na wannan shekara, amma duk da abin da kuma ta samu ba zai ishe ta ta rage yawan masu fama da fatara da talauci ba a wannan shekara da muke ciki. Shin ina mafita? Aminu Ibrahim, masanin tattalin arziki, ya ansa mana wannan fatawa.
Dole fa gwamnati ya ta gano hanyar da za a rage kuɗaɗen gudanar da gwamnati. Saboda ba ƙaramin makudan kuɗi gwamnati ta kakewa ba wurin gudanar da harkokinta. Ga misali, yanzu za ka ga a ministry ɗaya minista yana da motoci guda 10, mataimakin minista, ƙaramin minista yana da shida ko bakwai, ga sakataren gwamnati. Ba ƙaramin kuɗi ake kashewa a irin waɗannan abubuwan ba. Bugu da ƙari, yawan tafiye-tafiyen da ake yi. Ga misali, yanzu shugaban ƙasa ya tafi Amerika kwanan nan, ya dawo daga Paris kwanan nan, mataimakin shugaban kasa ya daga nan wurin. Kullum suna kan hanya ne, ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba. Yanzu a kan ƙasashen duniya, shugabannin kasansu sun takaita tafiye-tafiyen da za su sai ya zama dole kafin su bar kasansu. To muku yanzu kwanan nan gwamnonin mu sun je sun yi wani taro, wai training program a kasan wata one of the Southern African countries. Suka duba, to me amfanin waɗannan tafiye-tafiyen suke? Ya kamata gwamnati a samo hanyoyin da za a rage kashe kuɗaɗen gwamnati. Na biyu kuma, yanzu kaga already muna da ministoci kusan 40 ne da wani abu. To jiyan nan an yi ƙarin ministoci guda biyu. A taƙaice dai yanzu ana hasashen za a samu ministoci guda 50 ne. Kuɗin da za a kashe musu kawai na sayan motoci sama da biliyan 1 ne da miliyan 500. Bayan su ga 'yan majalisu kusan mutum 460, kuɗin motocinsu kawai ya haurin biliyan 40. To in ka duba waɗannan kuɗin sayan kayan fa kenan, maintenance nasu, gudanar da su. To ni a bisa shawara, dole ne fa a fito da hanyoyin da za a rage kashe kuɗaɗe a harkar gudanar da gwamnati. Ƙididdigan World Bank.
Ya nuna kusan kashi 60 ko 70 na kuɗaɗen da yake shiga aljihun gwamnati, kashi 70 ana kashe su ne wurin gudanar da harkan gwamnati. Abin da yake ragewa bai wuce kashi 30. To shi ma kashi 30 ba gabaki da ake ma jama'a aiki dai. Dole fa a san hanyar tafiye-tafiyen da ba su zamanto dole ko a da a cikin ƙasa ne sai ya zama dole. Yanzu akwai hanya sauƙaƙa da za a iya magana da wani duk inda yake.
Aminu Ibrahim, masanin tattalin arziki.
Sunana Pastor Hana YG Buru. Ina aiki ikkilisiya a Christ Evangelical Life Intervention Fellowship na cikin garin Kaduna, kuma ina wakiltar Majalisar Dinkin Duniya kan kare 'yancin bil'adama a ƙarƙashin Human Rights Agency. Gaskiyar magana shine muna kira ne ga masu hannu da shuni wanda Ubangiji Allah ya albarkace suna da kuɗi, Allah ya musu arziki ko gidan dogo a rayuwarsu. Don Allah su tuna da talakawa. Bisa ga koyon addini, addinin Krista, Ubangiji ya umarci masu hannu da shuni ko wanda Allah shi da kansa ya albarkace su, su taimaki wanda ba su da ƙarfi a cikin al'umma. Wannan na samu a cikin tsohon alkawali haɗa samun alkawali. Ko da kuke da hali, ku yi ku kafa masana'antu wurin da jama'a za su samu aiki, su samu abincin da za su ci ko kuwa abin da za su a bakin salati. Ku taimaka wa talakawa domin halin da talakawa suka shiga ƙasar nan abin tausayi ne. Sai ka shiga lungu da sako-sako ka gane da abin da ke faruwa ƙasar nan. Daga mawuyacin hali zuwa ga talauci, daga talauci yanzu an tsiyace ko ina. Wasu ba su samun yadda za su ci abinci, har wasu ma suna ɗauke rayukansu domin talauci ko wahala. Masu imani, masu arziki, masu tausayin talakawa, masu tsoron Allah, wanda Allah ya bar mun sauran imani, ku ji tsoron Allah, ku tausayawa talakawa, ku taimake su yadda za su samu saukin rayuwa.
Fatara da talauci ba wai kawai ga Najeriya ke banta ba, sauran ƙasashe masu tasowa su ma suna fama da shi, amma kowace akwai hanyoyin da suke bi suna tunkarar wannan al'amari. A yanzu haka can ƙasar Kenya akwai wani hamsakin ɗan kasuwa biloniya mai suna Hamsuk Patel wanda yake ciyar da al'ummar garin Mombasa sama da 40,000 a kowace rana yana ciyar da su. Wasu kuma ana ba su ɗanye suna tafiya da shi ga masu iyalai don dafawa a gida. Yana kuma da motoci da ke kewaya da tsabtataccen ruwa suna rarrabawa mabukata. Yana kuma biyan kuɗin asibitin majinyata waɗanda suka je asibiti da wani lalura kuma ba su da halin biya, duk yana ya ɗauke musu wannan. Patel ya kuma buɗe makekiyar makaranta ta kwana ga nakasassu su 5,000 da suke karatu, cansu da shansu duk a wuyansa yake, don dai ya inganta rayuwarsu nan gaba ta hanyar wannan ilimi da yake ba su. Jin daɗin wannan ayyuka na jin kainewa da yake yi ya sanya al'ummar birnin Mombasa suka yi ta lallashinsa wai ko ya fito takarar siyasa, amma ya ce masu a'a, shi ya fi son irin rayuwar da yake ciki yanzu a matsayin shi na ɗan ƙasa mai taimakawa al'ummar ƙasa don Allah ba don wani abu ba, saboda haka su yi haƙuri. Samun irin wannan dattijo a sauran ƙasashe masu tasowa kan a halin yanzu yana da wuya. Wajibi ne ga Najeriya ta samar da hanya sahihiya mai sauƙin aiwatarwa wanda zai ɗore ana yi don a yaye fatara da talauci da ya addabi al'ummar ƙasa don ci gaban Najeriya da al'ummomin da ke cikin. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka daga Katsina a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi, to yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwallon kafar PSG ta ƙasar Faransa ta buɗe wata gidauniya domin tallafawa waɗanda bala'in girgizar ƙasa ya shafa a ƙasar Morocco. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ƙarshen mako, ƙungiyar ta PSG ta ce za ta sadaukar da kuɗi €1 daga cikin kowane tikitin shiga fili da za ta sayar a wasan da za ta fafata da OGC Nice a gobe Talata a matsayin tallafi ga al'ummar Morocco. Sanarwar ta ce shirin tallafin zai hada har da magoya bayan ƙungiyar, waɗanda tuni ƙungiyar ta tuntuɓe su kuma sun fara gangamin neman taimako, tare da haɗin gwiwar asusun tallafi na Faransa, wanda shine ƙungiya ta farko da ta soma yunkurin tallafawa waɗanda girgizar ƙasar ta shafa. A daren ranar 8 ga wannan watan na Satumba ne mummunar girgizar ƙasa ta daki Morocco, inda ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 3,000 tare da jikkata ɗaruruwan jama'a da kuma raba wasu dubbai da muhallansu.
Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Manchester City ta Ingila, Pep Guardiola, ya aike da saƙon gargaɗi ga ƙungiyoyin ƙwallon kafar Turai, yana mai cewa baya ganin ƙungiyar ta yi wani abu na musamman don ta sami lashe kofin gasar zakarun Turai sau ɗaya. City din ta lashe gasar ne karon farko a cikin watan Yunin wannan shekara, bayan da ta yi nasarar doke Inter Milan ta ƙasar Italiya da ci 1-0 a wasan ƙarshe ta gasar a kakar wasannin da ta gabata a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya, wanda kuma ya bata damar kafa tarihin lashe manyan gasanni uku a cikin kakar wasanni guda. Guardiola ya ce ƙungiyar ta City ta sami shiga ne kawai a cikin ɗimbin ƙungiyoyin da suka taɓa lashe gasar sau ɗaya. A don haka fafutukarsu shine wanzar da riƙe kambin da kuma ɗorewa da lashe gasar nan gaba. Masu fashin baki kan lamuran wasanni da yana kallon kalaman na Guardiola a zaman karfafawa ga 'yan wasansa, a lokaci ɗaya kuma gargaɗin maza bayan ku ga sauran ƙungiyoyin da ke fafutukar lashe gasar. Yanzu haka dai City ɗin, wacce kuma ke riƙe da kofin gasar Premier ta Ingila, ta sami lashe wasannin ta biyar na farko na gasar ta bana, inda take saman tebur da maki 15 a fafutukar ci gaba da kare kambun gasar da ta lashe sau uku a jere. A ƙasar Spain ma, ƙungiyar Real Madrid ta wanzar da samun nasara a dukkanin wasannin ta biyar na farkon wannan kakar wasanni a gasar La Liga ta ƙasar, bayan da a jiya Lahadi ta yi waiwayin baya ta doke Real Sociedad da ci 2-1 a filin wasanta na Bernabeu. Wannan nasara ta wanzar da Madrid din a saman teburin gasar da maki 15, tare da tazarar maki 2 tsakaninta da babbar abokiyar adawar ta Barcelona. A yayin da kuma za a soma fafa da wasannin gasar zakarun Turai na wannan kakar wasannin a gobe Talata, Real Madrid din za ta soma fafutukarta na lashe gasar karo na 15 tare da karawa da Union Berlin ta ƙasar Jamus a ranar Laraba. Murtala Faruk Sanyin na a Washington DC.
A gaida Murtala Faruk Sanyin na, to kafin mu je ga takaitattun labaran duniya, kuɗan shakata da wannan waƙar.
Komai ya canza, mutane sun canza, al'umma sun canza, haka ne ba shakka. Yanzu ba mai baka sai wanda ya yi ka, kowa ta kan shi yake yanzu in kun duba.
Shirye muke da ke.
To madalla, yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
A yau Litinin ne zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya tattaro shugabannin duniya a birnin New York a ranar farko na taron da zai mai da hankali wajen azakami ga samar da ci gaba a duniya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa tun da farko kafin fara taron na yau cewa kashi 15 daga cikin 100 ne kawai na ɗorewar manufofin ci gaba ake sa ran cimmawa ya zuwa shekara ta 2030. Zarge-zarge na bullowa na duka da azabtarwa baya ga kame na sanannun 'yan adawa a Zimbabwe ƙasa da wata guda kacal da kammala babban taron, wato babban zaɓen ƙasar. Duk da dai shugaban da aka sake zaɓa, shugaba Emmerson Mnangagwa, ya tsaya takara ne ƙarƙashin furucin zaman lafiya, lamarin da yake ci gaba da nuna tsayawa a kai na zaman lafiya, ƙaunar juna da haƙuri da juna. Jam'iyyar adawa ta CCC ta ce an kama ko kuma an sace mutane sama da dozin da suka hada da zababbun wakilai, jami'ai da kuma 'yan gwagwarmaya. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi a yau Litinin cewa garin Dana na ƙasar Libya da ambaliyar ruwa ya shawa kai, inda dubban mutane suka rasa rayukansu a makon jiya, na fuskantar barazanar ɓarkewar cututtuka da ka iya haifar da wani babban tashin hankali. Gagarumin ambaliyar ruwa da ya kashe mutane sama da 3,000, wasu dubbai suka ɓace, ya afka a ƙasar da ke da taban yaƙi da ke arewacin Afirka, da kuma mahaukaciyar guguwa mai tafi da ruwa mai ƙarfi da aka yi malakabi da Daniel a ranar 10 ga watan Satumba. A yau Litinin an samar da abinci da magunguna da aka fi buƙata ga yankin Nagorno Karabakh da ya balle daga Azerbaijan da wasu hanyoyi biyu a jere, wani mataki da ka iya wato sauƙaƙa 'yar tsama da ke tsakanin Azerbaijan ɗin da Armenia.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aiki madauke da wani sabon shirin. A madan Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya da Fiona da ta taimaka wajen haɗa shirin da kuma ba da umarni da ma injiniyan mu Jumbe Hamza, ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.